Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu dai, kamar yadda kuka kallo a wannan lokaci, kun ji yadda muka tattauna da Kada, kuma yanzu ga ni ga Abba Shagon Dan Bature na Kulkul. Abba Shagon Dan Bature na Kulkul, a baya kun ji hiranmu da shi a wancan kare. Mun tattauna da shi sosai akan harkar dambe wanda aka yi a nan Kano. Wato Abba Shagon Dan Bature, mun ji inda ake kiranka Lalata Gwani, Lalata Gwani. Wai da gaske ne kai lalata gwanin ne ko kuma ko da ya faɗan mutane ce?
Magana gaskiya, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam.
Sunana Abba Shagon Dan Baturen Kulkulba ta Gwani, kuma garkuwan Arewa. A matsayin game da harkar damba, kowa ya sani garkuwan Arewa ne, ba ta gwani ne, kuma kowa ya sani shawuya ne, dan wahala ne. Ni na iya jure wahala, sai dai in ban sa kaina ba.
To Abba, mun ji cewa kai shawuye ne kuma jurau ne, amma mun ga cewa Dogo Mai Takwasara ya gagare ka. Nan da bakinka ka ce kai sai kai da Dogo sai kallo, ko kuma yanzu na ga shawarar ta canja, ba sai kallo ba kai da shi?
Ni dai ko yanzu ne niyya kama Mai Takwasara, dai in ban sa kaina ba. In ne niyya zan kama shi mana, in ban niyya ba akwai wanda zai sani abin da ban niyya ba.
Eh, to saboda me zaka ce kai shi? Mun ga dambe jarumta ce, kuma Abba gashi kana kanka kirari da kai lalata gwani ne. Ya za ka ce sai ka yi niyya zaka kama shi?
Sai na yi niyya zan kama shi, ba wanda zai kai ni ya ce Abba kama wani, kama wani. In ne niyya da kaina zan kama.
Eh, to kai Abba, shi wai Mai Takwasara, na ga kana yin damba da Dogon Kyallo, kana yin damba kai da duk wani gudun da kana yin damba da shi. Shi ma Dogon da mun ga kana kama shi, amma yanzu tun da damban ku ɗaya da aka samu wannan matsala, kuma yanzu gashi gudun sa kake yi. Wai me ya jawo wannan gudun ne?
Kawai ni ne ban niyyar kama ba, amma ne niyyar kama da kaina zan je in kama.
To yanzu Abba, sai wani ɗan kallo ya fito ce ya sa muku 20,000 kai da Dogo Mai Takwasara, ya damban yake?
Ya da ɗan kallo ya sa mana 20,000 a je a idan ban ni ne zan je in kama, ba wani ne zai ci Abba kama wana ba.
To kai misali ba kuɗi ka fito nema ba?
Kuɗi na fito nema mana, ga ba uwanmu guda ba, ba ubanmu guda ba.
Kuma an baka kuɗi gashi an sa ka ce wai sai ka ga dama?
To sai na ga dama, in ma bai sa kuɗi ba, in ne niyyar kama ma na tauta zan kama na yi da kaina in na ga dama.
A abu wannan fa muna ganin cewa masu saurare za su ga ba hujja ba ce ba, tunda mutum aka ce in ya fito filin yaƙi ko waye aka ce ko dawa dawa aka ce a buga, amma kai mun ga ko dawa dawa din ka cire wani, ko me yasa ka cire shi? Mu muna so ka gaya masu saurare dalilin cire shi da kai.
Kawai ni ne ban ga dama kama ba ne ba, amma ne niyyar kama mana zan kama da kaina.
To shi in ya zo ya kama ka fa?
Sai na ga dama zan bashi.
A to Abba, to ko da wata a ƙasa ne tsakanin kai da Dogo Mai Takwasara?
Ni babu wata a ƙasa, kawai ni ne ban niyyar kama babba ne ba, amma ne niyyar kama da kaina zan ce ɗaure mu je.
To mun ga dai tun da ya kai ka injiri kusan wata 4, Abba.
Shekara dai.
Kusan shekara ne ma? Ni ina cewa wata 4 da ya kai ka shekara. To wannan injinin shi ya hana ka kenan, kai shine kai yanzu dai kai saranda, kai ritaya, kai da Dogo Mai Takwasara ba dambe.
A ni ne dai kawai ban sa kaina ba, amma na sa kaina zan kama.
To ai su masu saurare sun kasa gane cewa baka sa kanka ba. To Abba, masu saurare fa za su so su ji wannan fassarar sai ka ga dama. Wannan fa sai ka ga dama abu ne wanda yake a ɓoye, amma muna so ka fassara wa mutane sai ka ga dama. Me sai ka ga dama take nufi?
Ni dai sai na ga dama kawai a niyyata, a zuciyata, in na ga dama zan kama shi mana. Ko shi ya kama ni in na ce ya haƙuri, dole ya haƙurin gaba kai tsaye zai zo ya riga ni ba.
To yanzu dai ka ba shi haƙuri, duniya ta ji cewa ka ba Mai Takwasara haƙuri, ka daina damba da mai Dogo Mai Takwasara. A wannan hira da muka yi da kai, a gaya wa Dogo, ka gaya wa duniya cewa Dogo ya yi haƙuri, kai da shi damba babu, saboda matsalar da ta samu tsakanin kai da shi a baya.
A ni ban faɗa a bakina ba. Kawai in ya kama ni sai na ga dama zan daga nesa ma zan iya cewa ya, kuma ya san ina cewa ya yi zai.
To yanzu Abba, a ɓangaren Gurmaɗowa ka fi jin tsoro gaba ki ɗaya?
A ɓangaren Gurmaɗoɗi gaba ɗaya ba wanda nake tsoro, kawai ni kaɗai ne ban ga dama kama Mai Takwasaran ba.
Kai malam, mu ba mu gane wannan baka, mu ba mu gane wannan baka ga dama din ba. Shi ba dan ba da ganin dama ba ne ba. Saboda ka ce in kai yanzu misali kullum ka fito gidan dan ba kuɗi kake fitowa nema ba?
Na fito nema kuɗi, na fito nema mana.
To idan ka fito kuɗi, na ga an sa muku damban kuɗi har Abuja ka je ka yi. Ko ba haka ba ne?
Na je ba wannan ya bige ni ba Rabe. In ga zuwan dambaci.
To da ka zo ka bige Rabe a nan, ka je an sa muku kuɗi a Abuja, Rabe ya bige ka. To yanzu sai haka kawai wani ya zo ya ce ma kai Abba ba kuɗi aka sa muku ba. Abba ga naira 100,000 an baka kyauta, kawai ana so ka je ka kama Dogo Mai Takwasara kai dambe. Ya ka gani?
A in na ga zan Iya mana, zan je na yi mana.
To ga yanzu dai Abba dai da bayanin tsoro a tare da kai, a mun ga cewa kamar yadda kuke ji na da Abba Shagon ɗan Bature fa, shi dai ina ganin akwai abin da Mai Takwasara yayi. Ya ce shi da Dogo Mai Takwasara fa sai ya ga dama. To mu kuma sai ka ga dama ɗin nan mun kasa gane sai ka ga dama ɗin nan ko yaya take. A wannan lokaci dai kuna jin mu da Abba Shagon ɗan Bature. To Abba Shagon ɗan Bature, mun ga Ebola lokacin kafin ya ritaya da kuka yi damba da Ebola, mun ga Ebola ya bi ka har cikin mata, a cikin mata ya bige ka.
Nan kisan da ya mun a cikin mata ya bi ni, amma ba a ba da kisa ba.
A kamar ya ba da kisa ba?
Kisan nan ba.
To kai ya aka yi kowane namiji ana bige shi a filin yaƙi ya waɗi ya kwanta, kai kuma a rasa inda za a bige ka sai a tsakiyar mata za a je a bige ka?
Biyo ne ya hau waje.
To ka
Kuma lafari ya busa, ya busa a tsaya, ya ƙara biyo ni ciki.
To kai sai kuma ana gudu, to in ka gudu ka gudu cikin maza mana, sai ka gudu tsakiyar mata ka je a bige ka a can.
To ba dan bace ta zo ba, komai ɗaki da duhu sai an tashi.
To ko me ka hango a can tsakiyar mata ka ga cewa gonda ka je da mata su da maza su kai ka, gonda mata su kai ka kenan?
A ni kawai zuwan dan bace dai ta zo ya biyo ni nan ɓangaren. In ga lafari he da ya busa a tsaya a tsaya, ya ki tsayawa ya bi ni hanna kuma zuwan.
To kai da lafari ya busa ya ce a tsaya a tsaya ya ƙi ya tsaya, me yasa kai baka ja tunga ba ko kai ka bige shi a gurin?
Allah ne bai rubuto na yin ba.
Eh to haka ne, Allah na bai rubuto kai ba, amma ai na ga ana zana layi, bayan layi akwai buhu. Abba, ka tsallake layi na farko, ka tsallake buhu, ka tsallake igiya, kaga abu uku ka tsallake, kuma sannan karsa inda za ka sai gurin mata. Abba, to ka nuna da cewa wayannan mutum biyun a ɓangaren gudu gurin ma da Dogo Mai Takwasara, a ɓangaren kudu dama Abdulrazak Ibola, duk dai da ya daina dambe, kana ganin cewa wayannan ba gami sun riga sun fi ƙarfin ka.
A ba shi Igola tunda muke damba da shi akwai abin da ya kulla a zuciyarsa ya mun, kuma Allah bai rubuto imin ba. Ba awa Allah dole.
Kamar me?
Igola babu wanda ya kulla wa a cikin Jamus a arewa. A arewa irin sawun kura da ni. Ya ma fi kulla mu akan sawun kura, ya kuma ta dawo kan sawun kura. Mu biyu ya kullawa.
To me yasa ya kulla muku?
Ya ce kulla muna kama shi dan ba ma tsayawa a mutu da mu. Muna kauce kauce, kuma wannan kauce kaucen dama ce Allah yake bamu.
To kai Abba, ka ce kai lalata gwani ne, kuma ya aka yi ga gwanin ya zo, kuma shi kuma gwanin yana biyo ka kana guduwa?
To gudu samun dama ce. Yawa, kowanne yaƙi ka tafi, in dai Allah ya baka sa a yaƙin ka iya tsayawa, kuma dole sai ka tsaye da ƙafarka. To a ranar kawai Allah ne ya bani sa'a da na yi gefen buhu na tsallaka, ya biyo ni cikin yan kallo.
To yanzu Abba, bai zaka ce da masoyanka a ƙarshe?
Ni abin da zan cewa masoyana yan kallo, iyayen gidana, kudu da arewa da gurmaɗa, ni kowa na wani yan kallo. Ko ka daina bani abu, yau da gobe sai Allah. Za mu haɗu mu gaisuwar mutunci, mu komai, mu zamanci. Kuma babban mai gidana game da harkar dambe wanda zan iya ɗaga hannu, babban wanda zan ce mai gidana Aminu Cuwa-Cuwa shine mai gidana. Kuma har yau har gobe a duniya ɗan Liti min abin da ba zan taɓa manta shi a duniya ba. Mutane kowa da ya zo ya ce ɗan Liti kaza, ɗan Liti kaza, ɗan Liti yana yi wa 'yan dambe abu, amma wa'yansu ba sa ganewa. Kuma ɗan Liti mai taimako ne, mai imani ne. Ko ina ɗan damba in ya je ji ciwo ko wani abu, ba inda yake tawowa Kano, Kano. Ita kuma Kano ai janna ce, kowa ya san Kano.
Aljanna.
Kowa ya san Kano wajen taimako ne.
Haka ne.
Yawwa, kuma ɗan Liti yana yin taimako, ya taimaki 'yan dambe. To wa'yansu 'yan damben hannu ɗin nan da nake dambe, wallahi su 'yan damben ba mutanen arziki ba ne.
Abba, kar manta akwai mutane da yawa sun ce wai an ga Abba Shagon ɗan Bature idan yana dambe, an ga haddin duka ke yi, kuma an ce ka daki haɗuwa ma kai duka kake kai, wai me yasa Abba baya tsaya ya natsi ya daki gurin da za a faɗi?
To magana gaskiya game da harkar dambe, Allah ya bani lafiya, Allah ya bani ƙarfi, ni na san ina da nauyin hannu. Kuma nauyin hannun nan Allah ne ya bani, kuma duya ta akai in dai Allah ya bada sa'a na jefa an dace, gaskiya ne za a faɗi duka ɗaya biyu, in dai na yi duka ɗaya na yi duka biyu, to wallahi mutum ya faɗi.
To Abba, nauyin hannun naka shi yasa ka kawai kake tafiya kai taiwa mutum dundu a baya?
Yawwa, nauyin hannu ne wallahi Allah yake sawa kawai nake dukan ko ina. Kuma duk inda na daka, in dai na daka sai an ji ne. Garanti sai an ji.
To me yasa ga ka da nauyin hannu, mun ga Dogo kuma baya ɗaukar duka sosai, me yasa ba za ka kai ƙoƙari ka kama Dogon ba?
Ni ne ban niyyar kama ba, na faɗa.
To ba saurare, kun ji mu dai da Abba Dan Bature ne ya ce dai shi ne bai iya kawa ba. A ƙarshe dai ku ci gaba da biyo mu, ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Insha Allah rabi za ku ci mu da hira daban-daban a wannan lokaci. Abba, mun gode.
To mutane suna cewa ɗan Liti, ɗan Liti, ni ɗan Liti har yau har gobe ni Abba Shagon ɗan Baturen Kulkul. Ɗan cikin tsakiyar gari ne ni, cikin gari, cikin Dala Yalwa. Ɗan Liti ya min abin da ni har yanzu ba zan manta shi a duniya ba. Kuma ɗan Liti yana sako yan dambe a hanyar da wasu yan damben za su Karu ko su wani abu. To wayansu yan damban ne, wasu ba mutanen arziki ba ne ba wasu. Hanni din da nake dambe, in za ka yi wa dan damba abu, kawai kai mai dan Allah dan annabi, ba dan shi ba, kawai kai mai dan Allah dan annabi. Ni abin da nake fata da yan kallo, kudu da arewa da gurma da ni, kowa nawa ne. Ko wani abu ne ba daidai ba, mutum ya kira ni, mutum ya kira ni ya ce, "Abba, ga abin da kai," ko a waya ko a fili, in Allah da zan gyara. Biki, mutuwa, suna, rashin lafiya, shi zaka je wa mutum a duniya ka gama komai da shi, ba mutum ya ɗauko kuɗi ya baka ba. In ba ga mutum ba kwana 2, kwana 3, kira shi a waya ka gaisa, shine zumunci. Ka san shi ba don ya ɗauko wani abu ya baka, to ba kuɗi ne zumunci ba. Mu dai fatan da za mu kawai, Allah ya ba mu wucewa lafiya. Kuɗi mutuwa ake a bar su, duniya aro aka ba mu. Mu ni hayuwa gobe ina fariya ɗan Liti, mai gidan damban Kano, mai gidana ne.
To Abba, mun gode, Allah saka da alkhairi.